Ɗaukacin al'ummar musulmin duniya, maraba da watan Ramadana. Fatar za mu yi ibada cikin farin ciki da jin daɗi. Watan Ramadana wata ne da Allah Subhanahu wata'ala ke karɓar dukkan ibadu. Wata ne da ake buƙatar ciyarwa da taimaka ma waɗanda ba su da shi domin nasara da sauƙin samun ibadu ga Allah Subhanahu wata'ala. Mu sani, mu roƙi dace, mu roƙi zaman lafiya, mu roƙi yalwar arziki a cikin wannan wata na Ramadana da ke zuwa. Ku sani cewa ƙungiyar Iman kuma ƙungiya ce da ta zamo ta likitoci, ko in ce ma'aikatan lafiya musulmi na Najeriya. Da wannan ne muke miƙa saƙon murna ga ɗaukacin al'ummar musulmi da cewa a yi azumi lafiya, a ƙare lafiya. Ƙungiyar ma'aikatan lafiya musulmi ta ƙasa baki ɗaya, wato Islamic Medical Association of Nigeria, wadda aka fi sani da Iman, tana miƙa saƙon taya murna da maraba ga ɗaukacin musulmin duniya baki ɗaya da na Najeriya akan shigowar watan Ramadana. Watan Ramadana wata ne mai falala, wata ne mai albarka. Da fatar za mu yi tsaye-tsayin daka domin ganin cewa mun gudanar da ibada yadda ya kamata. Mu kasance tare da Iman, Islamic Medical Association of Nigeria, tare da jinjina mata ga irin ƙoƙarin da take yi wurin taimaka ma al'umma gajiyayyu. Ƙungiya ce wadda ta tsaye da kafafunta kuma take ba da gudunmuwa da ajihunta, kuma ƙungiya ce da take buƙatar shigowar ɗaukacin al'umma domin su tallafa mata. Ƙungiyar Iman ƙungiya ce mai ɗimbin alfani ga ɗaukacin al'umma.
من الله والأجر الجزيل شهر.